Sati ɗaya tsakani sai ga wayan Nazi, ya ce gobe da safe Baffa zai sauka. Wani je na dawowa ta sanan mishi, ta sa ya kai ta abbatuwa, suka je suka siyo kan raguna guda biyu, ta zo ta shirya mishi dafuwa ta musamman, sun yi matuƙar daɗi, ta ajiye. Da safe ta shirya ita da yara, ta juya cikin plus, sai da ta gyara gidan, ta yi girki, ta shirya komai tsaf, ta abincin da yara za su ci sai da ta zuba cikin jakata. Komai ta shirya. Sai 11 wani je ya sa su cikin adaidaita sahu suka tafi. Rabonta da gidan tun ranar da ya tafi Masar. Daga ita har 'ya'yanta sun yi kwalliya cikin wani material ruwan ganye, riga da skirt, sun yi kyau ainun. Duk yadda ka so ka gano babunsu ba za ka ce komai a kansu ba. Addu'a take Allah ya sa ya dawo, don ba ta son ta daɗe bai dawo ba. Tun a gida ta ja kunnen yaran banda kwaɗayi kuma kas su yi faɗa da kowa, ko wani ya tsokane su su yi haƙuri, don kar ma wani je ya ce wani abu shi ya sama ta tafi da su, da a gida za ta basu. Yadda ta yi tsammanin haka ta samu, duk an zo. Ta tsaya suka gaisa, duk matan gidan ta je ɗakunansu ta gaishe da su, ta samu guri ta zauna ana ta hira, amma Zuhura ba ta sanya musu baki ba, kamar bata a gurin, kallon su kawai take yi. Ta kuma amince ita ɗin ware ce, kanta a sunkuye. Yadda din ya shigo ta shaƙi ƙamshin turaren shi, shi da matar shi da kuma ɗansu Abba, sai matar shi Lubabu da ke takawa da ƙyar. Lubaba ta harare ta, ta sunkuyar da kai. Abba ƙarami ya ƙarasa in take ya ce, "Ummi, ashe kin zo?" Ta ce, "Abba na, na zo, na daɗe ban ganki ba." Ta ce, "Abbanka bai kawo ka ba." Ya ce, "Ke ma ai ba kya zuwa gidanmu." Sai kuwa Lubaba ta ce, "Kai Abba, baka ga mutane ba ne? Shine ka je kana gaishe da wata can?" Din ya watso mata kallo, sai ta yi shiru. Falon gaba ɗaya babu wanda ya tanka. Ganin hakan ya sa ta tashi tsam ta fice, don rayuwa na ba ta tsoro. Ganin ta wuce, yaranta ma suka fice. Sai ta samu ƙasan bishiya suka zauna kan kujerun roba suna hira. Ko minti 5 ba su yi ba, sai ga Abba ya fito, shi ma ya zauna. Nan da nan sai yaran suka yi ta zuwa suna wasansu suna hira a gurin. Can sai ga Din ya fito ya ce, "Zaman me kike a nan? Ki shiga cikin yan uwanki mana." Ta ce, "Na fi son na zauna na sha iska a waje." Ya ce, "Duk sanyin falon? Ki je ki zaman ki a ciki." Ta miƙe ta shiga ta zauna dab da ƙofa, ana ta hira ana raha. Sai 1:03 su Baffa suka iso gidan. Nan fa gida ya kacame da murna, kowa ya je mishi sanda zuwa. Baffa ya ji daɗin ganin Zuhura saboda ta yi fes da ita, da alama ta samu hutu koya ne. Ta ce, "Sannu Baffa." Ya ce, "Yawa Zuhura, ya mai gidanki?" Ta ce, "Lafiya lau, yana gaishe ka, sai dare zai zo ya gaida kai." Ta miƙo mishi abin da ta kawo mishi, ta ce, "Gashi Baffa." Ya buɗe, ƙamshi ya daki hancinsa, ya dubi Hajiya ya ce, "Kawo mun faranti." Ta tashi ta je ta kawo mishi, ya ɗibi iya wanda zai ci, ya ce, "Allah saka miki da alheri, Allah ya buɗa miki." Ta ce, "Amin Baffa, tunda na bar gidan nan ban taɓa kawo maka komai ba saboda ba ni da shi. Yanzu alhamdulillahi, Baffa ka yi min addu'a." Ya ce, "Ai kullum sai na yi miki, har da wafi na yi miki, na yi addu'a kan lamarinki, don abin naki na ba ni tsoro." Kowa ya fita domin gabatar da sallah. Bayan sun yi sallar aka soma rabon abinci, sai ta ja yaranta can baya ta fidda abinci a jakarta ta basu, ta ce, "Ku ci." Suka ce, "La ummi, abinci a leda?" Ta ce, "Kai, ya fi lada." Duk suka fashe da dariya. Ta zauna suka ci. Yayin yana tsaye can gefe yana kallon su, tausayin Zuhura na damun shi, wai me yasa ake mata abubuwa ne? Shi fa ya fi jin haushin yan uwanta sosai fiye da ita. To ko shi ma son ya makantar da shi. Sai ta kawo musu ruwa suka sha, ta ce, "To ku je wasa, amma ban da rigima, kun ji ko?"
Tana shiga ta tara ana hada-hadar cin abinci. Samira ta ce to ta karɓa ta kai wa yara. Duk an zauna zamanci, sai ta yi wayo ta fice ta samu Din tsaye. Ta ƙarasa ta ce, don Allah a ramin wayarka na ci minti ɗaya. Ya dube ta da kyau ya ce, bari na duba na ga ina da kuɗi a ciki. Ta ce, ka ji mun yadin kai ma har da ka 'yan tsokana ta. Ya yi dariya yana 'yan danne-dannensa sannan ya miƙa mata. Ta sanya lambar da za ta kira, ta ɗan jima sannan aka ɗaga ta ce hello. Aka amsa mata ta ce honi je ina ka shiga? Ya ce ina ban ɗaki yanzu na fito. Ta ce bacci kai ne? Ya ce mm. Ta ce na yi baƙi? Ya ce eh, kin yi baƙuwa daga Garko amma ta wuce, wai sai gobe ta kawo kuɗi, kuma tana son wani kayan, an yi ciniki, kunun aya kuwa ya amsu ya ma ƙare, har na ƙara yin wani. Ta sanya dariya ta ce wallahi kada ka yi mara daɗi ka kashe mun kasuwa. Ya ce ka jiki, a yi gasar iya girki ne da ke a ga waye fi iyawa. Lalle wani je ka san dai na fi ka iyawa. Ya ce ya baffa sun dawo? Ta ce tun ɗazun ya samu sauƙi sosai. Ya ce ni ma da magariba zan shigo. Ta ce to sai na dawo. Ta kashe wayar sai ta goge lambar da ta kirawo ta je ta miƙa wa yayidin. Ya karɓa ya ɗan yi danne-danne ya ce eh kin ci bashi sai kin biya ni kuɗi na, wa kika kirawo? Ta yi dariya ta ce honi je na kira. Kin goge lambar? Ta ce ai kam dai. Ya ce ho shi yasa kika goge kar mu kira ki? Ta yi dariya. Sun jima suna hira a tsakaninsu. Sumayya ta ce yaya Umma? Ta ce ya aka yi? Ta ce kin ga Zuhura sam daga ita har 'ya'yanta babu wanda ya ci abinci tun da ta zo ta ware kanta, yanzu haka rayuwa za ta yi, Allah baki ji yadda na ji ba. Suka yi shiru. Hajiya Umma ta ce na sani, na gani, ku rabu da ita, zan je na same ta. Zuhura ta shiga falon ta ɗauki kwanon da ta zubo wa Baffa nama a ciki, ta shiga ta yi sallama da matan gidan, ta hau saman Baffa ta yi sallama da shi tare da yi mishi addu'ar samun waraka, ta yi sallama da 'yan uwanta. Sai Samira ta ce tsaya mu tafi, sai na sauke ki kan junction. Ta ce to. Sai ga Nazi ya shigo ya ce anti Zuhura zo na kai ki gida. Ta ce a motar wa? Ya ce kai wato ni ba ni da mota ko? To a motar ya Abdullahi. Ta ce tab jan wallahi ba zan hau motar ka ba, ka tuƙa ni ka zubar da ni. Ita ban iya tuƙi ba ne? Ta ce a'a gaskiya shekarunka nawa, ba zan iya ba. Ya ce tabɗi to Sunusi ma tuƙi yake bare ni. Ta ce ba dai Zuhura ba. Ta haɗa kan yaranta ta fice abinta, ta sami a Daidaita Sahu ta yi gida abinta. To a yanzu siyar da atamfofi ya kan kama sosai har 'yan kunne duk a gida. Shi ko Honi je yana a caɓa shi, idan ya je ya yi kayan abinci masu daɗi zai sayo kifi, nama, kaji, babu abun da Honi je baya siyowa. Suna zaune ta ce Honi me zai hana mu mai da yara makarantar kuɗi? Ya ce Zuhura kenan, kina koya musu, ni ma ina koya musu karatu na Allah, mu bar su kawai, kin san Allah ke da rayuwa. Ta ce haka ne wani je, idan kai a caɓa mu ringa tarawa sai mu sayi fili mu gina gida, ba na son haya. Ya dube ta kawai dariya ya ce Zuhura, ita rayuwa da kike gani Allah shi ke da tsari ba dai mutum ba. Ta ce amma kai ya kake gani? Ya ce ke ce hajiya, ke za ki faɗi yadda za a yi. Ta ce kaga ɗazun na fasa banki na kuɗin ₦50,000 ne, mai zai hana mu sayi fili ko da kwata ne, tunda na ji an ce ana samun na haka, ko a hankali sai mu gina. Ya ce shikenan zan ci gita. Da daddare suna zaune a ɗaki shi da Zuhura suna hira, aka ce ana sallama da Jafar a ƙofar gida. Ya fita ya daɗe sannan ya dawo ya ce bebi na, ina kuɗin nan? Ta ce wanne? Ya ce kuɗin fili. Ta ce bari na ɗauko. Ta tashi ta ɗauko mishi ya ƙirga ya fice.
Bai shigo ba har ta yi bacci. Washe gari bai mata maganar ba, ita ma ta ji nauyi, tana son ta tambaye shi amma ta kasa, nauyi take ji sosai, ita kuma ta san ai ba zai cuce ta ba. Sai ta ce ba za ta tambaye shi ba. Ta ɗauke hankalinta daga kan kuɗin, sai ta soma tara wasu ta buɗe banki. Da misalin ƙarfe 2 ta yi wa yara wanka bayan sun ci abincin rana, tana sanya musu kaya za su wuce Islamiyya, sai suka ji tseren mota a ƙofar gida. Nasima, kin ga kawu nan. Kafin ta kammala, ƙamshin turare har ya cika gidan. Ta amsa sallama tare da duban mai shigowa. Matar ta ce, ba dai baki gane ni ba. Zuhura ta yi dariya ta ce, na gane ki mana. Yaran suka gaishe da ita. Mu shiga daga ciki. Da yake suna tsakar gida ne, ta shigar da ita falo, ta kawo mata ruwa da kunun aya. Ta ce, Nasima, ku je Islamiyya, sai kun dawo, Allah ya kiyaye. Suka fito, mata ta ce, kina da yara ashe? Zuhura ta ce, eh. Mata ta ce, ban sani ba, ai da na sayo musu ɗan sweet. Ta ce, yanzu ma da kika faɗa na gode, Allah ya baki ladan niyya. Mata ta dubi Zuhura ta ce, na san har kun manta da ni. A gaskiya Zuhura tuni ta manta da batun matar saboda sabgoginta sun yawa. Mata ta ce, wallahi tun da kika kai min kuɗin nan washe gari na wuce China, satin da ya wuce na dawo, wallahi zuwa na uku ban gane gidan ba sai yanzu. Zuhura ta ce, haka ne, ya 'yan gidanku? Mata ta amsa mata, a lafiya lau. Ta dubi atamfofin da suke zube kan kujera ta ce, a Zuhura, business kike yi? Ta ce, wallahi kuwa. Ta ce, to kina sayar da English wears na manya da na yara, material da sauƙoƙi gami da 'yan kunne na azurfa da fashion jewelry da lu'ulu? Zuhura ta yi murmushi ta ce, ina sai da kayayyaki amma ban kai wannan matsayin ba, kin san komai sai a hankali. Mata ta ce, haka ne, kin gani su nake kawowa daga ƙasashe daban-daban. Zan kawo miki samfur sai ki gwada, zan nuna miki yadda zaki. Ana haka wayar ta yi ƙara, ta ce Hajiya ce. Ta ɗaga ta ce, eh, na samu gidan, ga ta ku gaisa. Ta baiwa Zuhura wayar suka gaisa, ta yi mata godiya sannan ta mai mata wayar. Hajiya Ladi ta miƙe ta ce, Zuhura zan wuce, ina da baƙi. Ta ce, to na gode sosai. Ta rako ta har ƙofar gida. A irin motar da ya Abdullahi yake hawa ta zo, ta shiga, sai ta fito da wata leda ta miƙa mata ta ce, zan dawo, ki yi haƙuri da wannan, ba ni lambar ki. Zuhura ta bata ta ce, ok, sai kin ji ni, idan na kira ki sai ki adana tawa ko? Ta ce, to na gode. Hajiya ta ce, a no Zuhura, ni ce da godiya, sai kin ji ni. Tana shiga ta buɗe ledar, turarukan da take mutuwar so ne ta bata, ga material guda biyu, ga wani takalmi da jaka, ga lu'ulu'u. Ta yi tsalle ta ce, wa yau ashe zan sake sanya lu'ulu'u a jikina? Ga kuma wata sarƙar. Kai ta san dai ko matawa za ta sanya wannan kayan bare matar ɗan acaɓa. Kai na gode wa wannan matar. Tana cikin duba kayan sai ga ambulan ya faɗo. Tana buɗewa kuɗi ne ‘yan naira dubu dubu guda 20. Ta ce, ka na gode, ni wallahi har na manta da matan nan amma ta yi min alheri. Rana Zuhura ta yi farin cikin da ta daɗe ba ta yi ba, ta kuma yi wa matar addu'a mai tarin yawa. To gaskiya dokin ƙarfe, duk wanda ya riƙi gaskiya a rayuwarsa ba zai taɓa ta gayyara ba. Wani je na shigowa ta faɗa mishi, ta miƙa mishi kuɗin da kayan. Sai ya amshi kuɗin ya sanya a aljihu. Ta dube shi ta ce, honi je da wai a banki zan sanya saboda mu sai filin tun da baka saya mana ba. Sai ku ya ce, wa ya ce ban saya ba? Ta ce, to ai baka faɗa min ba. Ya ce, haka ne, dama Hajiya ta yi magana kuɗin haya, su zan cika na biya. Ta ce, honi to ba ni ko 2,000 ne sai na kai ɗinki. Ya ce, a'a, ai kina da kuɗi kin sani. Har a ranta bata ji daɗin abin da ya mata ba, illa ba za ta iya Musa mishi ba. Washe gari ta fita ta kai ɗinki, telanta yana buɗawa ya ce, a kai Zuhura, yaushe a gari, in ji maki bako.
Ta ce wallahi babu labari. Ta ba shi ɗinkin guda biyu, ya ce ₦5,000. Ta ce kai Ziza, yanzu fa ba da ba ne. Ya ce haba Hajiya Zuhura, ɗazun Alhaji Dini ya kawo ɗinkin madam. Ta ce haba, ya ce Allah. Ta ce to ni dai ka yi min mai kyau kuma mai sauƙin kuɗi. Ya ce to ai ke ma kin sani. Ta ba shi 3,000, ta ce idan na zo karɓa sai na cika, yaushe zan zo? Ya ce rana ita yau ki dawo. Ta ce oke, Allah ya kai mu. Ya ce amin. Shigo wata gida, Hajiya mai gidansu ta shigo, ta yi mata magana kuɗi, ta ce ki yi haƙuri Hajiya, zai kawo ne da ya shigo. Da ya dawo ta ce honi ka je ka biya Hajiya kuɗin nan? Ya ce ban je ba, kuɗin ne sun ƙi haɗuwa. Kin ga mashin sai da ya ci ₦5,000 cikin kuɗin. Ta ce to ba ni cikon. Ta karɓa, ta cika, ta biya kuɗin hayar. Da daddare ce Zura, na rasa bakin godiyar da zan yi miki, samun mace irin ki sai an tona. Ta ce wani je ni dama ba don kaina nake nema ba, don mu rufawa kanmu asiri, shi yasa na so mu sai fili mu gina mu yi zaman mu a ciki, naga kai sam gida baya gabanka. Ya ce a haka kike gani, gida a Kano ai sai ka shirya, amma in Allah ya ba mu ai shikenan. Ta ce yanzu duk ƙoƙari na so nake na ga mun mallaki ko da fili ne. Sai ku ya ce eh haka ne, wancan kuɗin ne na ranta wa Suleiman, saboda ya samu matsala cikin harkar kasuwancin shi, abun ya zama rigima, shine da ya faɗa min sai na bashi kuɗin. Habba, ai Zuhura da ke zaune ta miƙe, ta ce kuɗi na ka bawa Suleiman maƙiyina, na nemi kuɗin da wuya na daɗe ina tarawa ka bawa ƙanin mijina wanda baya so na baya son ‘ya'yana, amma kayan mun zalunci, kai kana nuna min kafi son Suleiman da ni, zan barka da ƙanin ka yi maka abin da nake maka. Sai Jafar ya zuba mata ido can ya ce eh ki ci min mutunci don kin biya min haya, don na karɓi kuɗinki, ai zan biya ki insha Allah. Sai ta zuba mishi ido tana kallon shi sai hawaye. Kuka sosai take yi, wai ƙanin mijinta aka ɗauki kuɗinta da ta daɗe tana tarawa aka bashi. Wannan son kai Jafar ya nuna mata, ya yi son zuciya. Babu yadda ta iya, ta haƙura ta fice daga ɗakin ta bashi guri. Da safe da ta tashi ta rame kamar ta yi amai da gudawa, ta yanke wuranta za ta daina neman kuɗin don ba za ta ringa nema wa ƙanin mijinta kuɗi ba. To shi da kanshi wani je ya same ta zaune za ta sha shayi, sai juya take. Ya ce bebi na, na yi kuskure, ki yi haƙuri. Na kasa samun sukuni, na san na ɓata wa wacce ta fi so na fiye da kanta, wacce take son ganin rayuwata ta inganta, wacce take son farin ciki na, ta watsar da gatanta don ta faranta mu. Idanun shi ɗauke da hawaye ya ce bebi na, Suleiman shi kaɗai ke gare ni, ya zan yi, ba na son na gan shi a damuwa, wallahi ban san cewa zan ɓata miki rai haka ba. Abin ya kai har 'yan sanda sun shiga tsakani, shi yasa na ɗauki kuɗin na bashi. Sai ta ɗago da kai suka haɗa idanu, sai ta yi murmushi ta ce honi je mu bar zancen kuɗin nan, kada mu sake zancen, ya wuce kaji. Ya rungume ta a jikin shi ya ce ni na ɗauka ni da ke ɗaya ne, ki daina ɗaukar Suleiman a matsayin maƙiyinki. Honi je, ta faɗa tana mai tsura mashi ido. Kada mu yi haka da kai, kai kanka a gabanka ya faɗa baya so na, baya ƙaunata, don girman Allah honi je kada ka sake sa ni a sabgar ƙaninka, don Allah ina roƙonka wannan alfarmar. Ɗan uwanka ne, ba zan shiga cikin zumuncin ku ba, tunda ni ma ina yin nawa da ƴan uwana, ku yi zumuncin ku, yarana ba zan hana su sabgar su da shi ba tunda ubansu ne, amma ni bare ce a cikin ku, don Allah ka ƙyale ni, domin ni babu ni babu ƙanin mijina, ka ji ko? To ya san halinta sarai, sai ce shikenan, tunda ke haka ka tsara babu komai, Allah ya fahimtar da ke gaskiya. Ta rubi Honije ta ce daga ni har shi ba za mu fahimta ba. To Hajiya Ladi ta zo gurin Zuhura ta ce na kawo miki samfur, ki kai gurin da kike sarin kaya, zan baki kan farashin da zaki samu. Ko da ta zo sai da ta kawo wa yara kaya, Zuhura ta yi farin ciki sosai da wani je ya dawo ta sanar da shi, ya ce to ki je ki gwada. Ta ce to wani je sai gobe, daga nan zan wuce na karɓi ɗinki na ko? Ya ce to. Washe gari ta je Kwari ta kai samfur aka ce ta kawo, ta wuce Wambai nan ma ta yi nasara, haka kasuwar Sabon Gari wajen ƙabilu da suke sayar da lu'u-lu'u da bis nan ma sun ce ta kawo. Ta wuce ta karɓo ɗinkinta ta dawo gida, sai ta tarar da Nazi ya zo. Ya ce ni kan business woman har fa na gaji da jiranki. Ta yi dariya ta ɗauko kunun aya ta sha ta zauna. Bari na kawo maka abinci. Ya ce ai ni nan na sha kunun aya na yi ƙam. Hajiya Marya ƙanwar anti ce ta haihu. To na ji anti suna hira abincin suna, na ce kina kwangilar kunu na roba 1000 suke so. Ni kin ga na ma so miki robobin. Ta tsura masa ido ta ce da kuɗinka? Ya ce yi kuma kyauta. Waya nawa zaki? Ta ce sai na ƙirga, na gode Nazi. Yawa anti Zuhura, in ce ko kina tara ribarki, kin ga kina nema a ringa gani a jikinki da jikin 'ya'yanki, kuma ki tara ki ringa adanawa, kada ki tattara komai ki danƙa wa wani je. Ki ringa tarawa ki mallaki 'yan sarƙoƙinki da zobunanki da kika rasa, ki har 'yan filaye sai ki saya. Ta sake tsura mashi ido tana mamakin hikima irin ta Nazi. Ya ce idan kin ci ribar 5,000, ɓoye biyu ki nuna mishi uku, sai ki raba ki ba shi rabi. Allah sai ya buɗe miki. Amma idan kina tattarawa kina danƙa mishi, to fa shi kike wa wahala, ba kuma lalle ba ne shi ya miki halacci irin haka ba. Kin ji antina? Sai ta jinjina kai ta ce to Nazi na gode. Suka yi sallama. Masu aro, anan za mu tsaya a cikin karanta wannan littafin Ƙanin Mijina, wanda Zahra'u Baba ya kasai Mrs. Tijjani Shu'aibu.